بسم الله الرحمن الرحيم.
الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس مما ترك من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفيهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا حكيما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 18 ga watan 2 shekara ta 2024 in sahal kabaru, wanda ya daidai da 7 ko 8, 7 ga watan 8, 1445. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da 44, ba da biyar ba.
Na musulunci da biyar ne.
Ka ji ruwaya hadisi fa tun ba a fara ba. Habba. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana kuma muke tare da littafinsa, littafin da ba wani littafi mai albarka a duniya in ba shi ba, ba littafin da duka gaskiya ne a duniya in ba shi ba, ba littafin da ke kaiwa aljanna a duniya in ba ƙur'ani ba, ba littafin da Annabi Muhammad ya zo da shi sai ƙur'ani. Amma 'yan kidnapping, kamar yadda Malam Abdulrashid ya faɗa, sun ƙwace annabin akan ƙur'ani. Dan ni ba na daji nake magana ba, na masallacin nan fa sun fi sharri. Su wancan dukiya kawai da rayuwa ƙarshe dai za su raba ka da ita. To can kuma kalidi na fiha abadan ne. 'Yan kidnapping masallaci masu faɗa da ƙur'ani, masu ce da ƙur'ani ta tsine ƙalaƙata sun fi sharri fiye da 'yan daji. Dan gaya wa ƙur'ani wannan kalmar shi ke kawo bala'in da ba shi da magani. To gashi nan dai hiranmu ta dawo masara 60,000, 70,000. To, kuma abin ana tunanin sauƙi da kawaye gari sai ka ji farashin safa daban na rana daban. To su ma haka suke ƙur'ani, ai munaficin safa daban na rana daban na yamma daban.
Bal makarul layli wan nahari iz tamuruna na an nakfura billahi wa naj'ala lahu. To ai shikenan, farashi na hawa, munafukai na hawa daga ba Qur'ani, haka za a yi ta yi. To jama'a, a Sheikh Malam Yusuf na Dabo, wannan wa'azin da ya kira fa mu gane, ba wai a zo a taya amarya. Abin da yasa na ce amarya, ko namiji ya sauka ya ake ce mai ne? Ita ma amarya ce. To mu aka kira mi wa kanmu wa'azi, taken nasihar tamu kuma shine kallo ya koma sama. Aran ma izin taka nawa? Wa anzir ashirataka aka ce ai. Ta sauka ko kuwa a'a? To kun ji ya faɗa da bakinsa ko? Malamai sun ce wai akwai wahala karantarwa. Jama'a, noma ba wahala? Kiwon shanu ba wahala? Yanzu wani haka a daren nan yana can akan hanya yana tuka mota, ya ƙi bacci kuma ya ƙi koya mata karatun, kuma kuɗin ba su samu ba. To amma ba komai, idan mun je gaban Allah, Allah ya ce ya matarka ba ta ce wallahi Allah koyarwa wahala ne da ita. Kaga shikenan sai ai firi. Ba mu da wata hujja cewa koyarwa akwai wahala. A wurin Allah dai ba mu da hujja. Kuma haƙiƙanin gaskiya, wannan baiwar Allah da ta sauka, kira karatun nan da aka yi, ina gaya muku ba don mu zo mu taya ta murna kaɗai ba ne, wallahi saura matanmu mu ma ɗin. Amma da yake wata kana yin magana sai ka ta ce to a waran nan sai da 11 na gama kuma abincin rana zan ɗora. To kaga ba lokaci, an sauke na rana kuma na yamma za a ɗora. In kai magana ta ce to kai baka ganin aikin da ke gabana ko dan ba kai ke yi ba. To kaga an samu matsala. Gaskiyar magana shine ɗan adam mace da namiji, babu wata kyauta da Allah yake ma yake tuna maka na yi maka irin ilimi. Bari mu fara da wata aya akan wasu annabawa. Yace walaqad atayna Dauda wa Sulaimana.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
To me yasa Allah bai faɗi ya ba su dukiya ba, sai ya ce walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilman? Saboda lokacin da ɗan adam ya zama ba shi da ilimi, to zai zama kamar mahaukaci ne kawai. Ko da ya tara kuɗin, gashi nan Alhaji wane ne yana da miliyan kaza, amma ba shi da aya 100 a kansa, sai kaga ya zama wawa, sai kaga ya zama mara adalci, sai kaga ya zama mara tunani. Shi yasa bai wadda Allah ya wa Dawuda da Suleiman sai ce mun ba su ilimi. Kuma da za mu tambayi kanmu a nan, wannan ma'arufin ne kowa ya sani, daga cikin annabawan Allah kakaf waye aka aiko jahili? To ga adi'ullaha wa adi'ur rasula, kana zuwa ka tafi daji kana yawan banza. Adi'ur rasula kawai ka zama kana karanta abin da rasulin ya zo da shi. Domin mai san annabi baya yiwa a ce bai iya karanta komai a Ƙur'ani ba, baya san shi ma ƙarya yake yi. Saboda yanzu duk abin da ka kara wa wani annabi kowane iri ne na cewa bai da ilimi, ka zama kafiri. To ka kara wa Ƙur'ani shi ma ba ilimi ba ne. To balle mahalicin kowa da komai. Kana jin wannan siffar za ta kari gare su? Ka kara wa Allah rashin ilimi, ka kara wa Ƙur'ani, ka kara wa annabi. To tambayi kanka in tambayi kaina, mu ɗin ma idan muka kara wa kanmu wannan kalmar kuma ta zama akwai can, anya za mu gama lafiya da Allah? Tunda ba annabi jahili, to a cikin muminai ma kuma ba a buƙatar jahili. Ba ma ka ɗauka kalmar muminin dan ba za ta ɗauku ba. Dan duk Ƙur'ani tun daga Bakara har Nasu, in ka ji ya ce masu imani, sai ya ce amanu wa amilu salihati. To ya za kai kana jahili ka gane aiki na gari? Wannan abin da ba zai yi ba ne. Shi yasa wata aya ma ya ce fa'alamannahu an
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
To da kalmar ilimin aka fara, fa'alamannahu la ilaha illallah. Ba wai kai ta faɗin la ilaha illallah kana tsalle kana dukan ƙirji ba, a'a, ka yi ƙoƙarin gano yin ilimin menene ma la ilaha illallah. Duk farigima ƙungiyoyin nan a duniya da tashin hankalin munafukan malamai, rashin gane la ilaha illallah ne.
In an gane la ilaha illallah da za su zama masu hankali kuma masu imani. La ilaha, ba mai kafa doka, ba mai yin addini illallahu sai. To ba ga fa'alam aka ce ai ko? Kai ilimin ka tsaya gani, wai gaba ɗaya a halitta Allah menene wata halitta ta taya Allah? Sai a addini. Allah ya yi nashi, ku kun yi sunna, wasu sun yi ra'ayi, wasu sun yi ƙiyasi, wasu sun yi ahwalu, wasu sun yi taraddudu. Ta wani malami wanda ba iri ne ba ce to uban waye sa su sauran. To ai na ga kamar gaskiya fa ya faɗa. Aya ce ya ga babu ita wadda aka ce duk ai wancan ƙarin, shi kuma ransa ya ɓaci ma har ya kai ga haka. Lokacin da Allah bai halice ka ba ya gama addini, shine yanzu kuma zaka zo ka kawo karo. Ashe fa'alam ilimi ake yi a gano wai a wane guri Allah ya gaji, mu kuma za mu taimaka masa. Balle ka zo kai mun damfara dan mutum ya riga ni duniya ka ce wai magabaci, waye magabacinka? Wannan dakikancin wata rana sai kun ji kunyarsa wallahi. To idan magabaci ne, Fir'auna ba ya riga dogo zuwa duniyar ba? Ko bai riga ka ba? Amma ya yi jayayya da Alƙur'ani ai. Su ma da suka rubuta nasin jayayya yake da Alƙur'ani. Shi yasa suke jin haushin Ƙur'anin fa. Da fassara Ƙur'ani yake kamar yadda aka yi wata tsohuwar ƙarya, wallahi ba za su damu ba, ba za su zage ku ba. To sai suka ji an yi wata tsohuwar ƙarya a jajjiya, kuma an zo an tabbatar musu da cewa fa ba fassara Ƙur'anin yake ba fa. Yanzu muna can fa muna zaune, muka cire wani hadisi muna mota ana karatun nan, wanda yake cewa annabi ya ce ma auhallahu ilayya bi an ajma almala wala akuna min tajirina. Wai Allah bai yi wa annabi wahayi bai tara dukiya, kuma bai mai wahayi ya shiga cikin 'yan kasuwa ba. Ba abin da ya hana shi da tara dukiya, kuma ba ruwan shi da 'yan kasuwa. To yanzu zage-zage saboda Allah ya za ku yi da wannan hadisi? Ai sai a rushe kasuwar. Amma kana dama da aya muka kafa kasuwa. Dan manzon Qur'ani ya je kasuwar ko? Har ma ƴan uwanku munafukai suka ce me?
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
To kaji mu da nan muka dogara a Kano. Jama'a, babu wata al'umma da za ta zama mai amfani in jahila ce. Duk sahabban da kaji Allah ya ce radiyallahu anhum, na jiya da na yau, to ba jahilai ba ne, ba munafukai ba ne. In dai ka ji radiyallahu anhu ba jahili a ciki. Shi yasa shi littafin gaba ɗaya ma kana ɗauke masa siffar ilimin ka zama kafiri. Walaƙad ji'inahum me?
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Yanzu dan Allah baka jin kunya, yau ka wayi gari ka riƙa cewa Ƙur'ani ya gaza ba ilimi ba ne. Wai ana fasarar tatsine, wai ana fasarar ƙalaƙata saboda baka da hankali, baka neman albarka. To amma ni abin da yasa abin bai damuna, suna ta irin wannan munaficin har da gumi a media, mutum na yarfewa kuma yana cewa yawa suke yi. To kai baka da hankali, kana suka ana yawa. Ai ya kamata a ce ka daina gumi, kuma a rikice fa yake lokacin yana haka ya ce in ba ku sani ba ku sani, yawa suke suna nan. A'a, kuna zagin Allah ku ce ta tsine ku ce Kalakata kuma ana yawa, kai baka da hankali. Baka san lokaci ne ba masu hankali sun gane girman Allah, sun gane darajar Qur'ani, sun gane ba mafita sai Qur'ani, sun gane ba musulunci in ba Qur'ani ba, sun gane annabi bai da wani littafi, annabin shine annabin Qur'ani. Walaqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala jahalin, kace ko? Aya tace ala ilmin. Ka alakanta ma mutum yana karanta Qur'ani da jahilci, wallahi ka zama kafiri. Dan Allah kake raba wa jahilci, Allah kake raba wa kasawa. Ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmi. Yanzu kowa ya zo gurin nan, ko da matarka ba ta iya tada baki, dole ya ji farin cikin matar na daba ɗin nan. Sai dai abin kawai ka tsaya a gaskiyar, ba in ka koma ba za ka ɗora mata ba. Amma kowa zai ji ina ma shi ma ya yi wannan ƙoƙarin tunda. To kuma Ana wata ga wata. A cikin gidan annabi matansa wacce ce jahila? Gidanka. Kaga shaidan nan an ƙi ba da ita. Mai jan baki ne kawai ya bayar ya ce ita za ta fara yanzu saboda an tayar mai da tsimi. Sai fa da aka shiga gidan annabin da wahayi aka nuna musu aya ko?
Na'am.
Wazkurna ma yutla.
وذكرنا ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة.
In aka samu rashin sa'a taka ko daga ashar sai markaɗan kayan miya. Kaga an samu matsala. Gidan annabi wazkurna ma yutla. Da Allah ka kalli ayan nan. Fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma. To Allah ne ba da umarni matan su karanta. Idan mace ta ki ɗauka umarnin nan ta ce ba za ta karanta ba, wa ta yi wa tawaye? To sai ta ce za ta karanta, ka ce ke ba kya ganin tsadar masarar nan, in ban fita da wuri ba kwastoma ya nemi waya, ina na ga lokacin kai kuma ina za ka? Kana ji sai a je lahira kawai sai ta tafi jahannama, kai ka tafi aljanna. Wannan aikin fa yanzu ana wata ga wata ne. Ana wata ga wata ne. Wato malam Ashek na Dabo yayi wata magana, ko shine ko kuma kafin shine Alhaji Malam Aminu Katsina ne, ina jin. Aya ɗaya, aya ɗaya ka riƙa bata. Ba ma kullum ba, ƙaddara mun duk bayan kwana 3. Aya ɗaya ka riƙa bata bayan kwana 3, a shekara za ta iya aya 100 hada ‘yan ɗori. Kaga lokacin da ake biki, maimakon aje a DJ a amada, in aka tura ta cikin aya 100n nan za ta zazzaga wa mata wa'azi. Ko uku ta fasara, sai a ga kamar ta gama da 6,000 da wani abu. Baya yiwuwa a ce kowa ya kai matakin kowa a ilimi, wannan ba mai yiwuwa ba ne. Amma kuma kowa ana so ya zama akwai ɗan abin da ya sani. Shi yasa ba a ba su haka ba. Ai Allah ya san mata annabi na girki, ya san suna sana'a, dan gaban ayan ma ce a riƙa ba da zakka ko? To da girki da sana'a ya hana su karatun Qur'ani? To ki bari girki ya hana ki karatun Qur'ani, kuma Allah ya girka ki a wuta ba ran da zai sauke. Ba ranar saukewa. Domin akwai ayyukan da muke kallon mu maza kawai aka ce a yi, mu yi banda mata. To wannan karatun yana daga ciki. Mutum yana zuwa yawon wa'azi da shi ake yi, yana zuwa ya ɗau fassara da shi ake yi, amma da ka leƙa gidan sai ka ji ashar ake a cikin gidan. Kaga an samu matsala. ‘Ya'yan dama ba abin da ake musu faɗa da shi sai da ashar. Kuma da sun fito a riƙa, wannan ba ɗan gidan dogo ba ne, a ce shi ne babban ma. To kaga matsala ta ba, kai kaɗai ne dogo? Ba na son zargi a karatu fa. Kaga matsala ta faru. Duk kai hatta bani Isra'ila, ka dubi wani abu da Allah yake nuna musu, ya musu na tukuici, wa laqad kitarnahum.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Ka duba shegantaka ta bani Isra'ila, har sai da ta kai a wani gurin aka ce lu'inal lazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam. To tare da tsinuwar, sai da aka zo wani gurin Allah ya ce da gangan fa suka yi munafici, walaqad kitarnahum ala ilmin alal alamin. Duk baiwar da Allah zai wa ɗan adam ba ta kai baiwar ilimi ba. To wai me ilimin? Ba Qur'ani ba ne? To akwai ɗan bahaushiyar da ko ɗan bazazzagiyar da tun da ya zo duniya bai taɓa karanta baƙin ba balle fassara. Amma in ya zo zai wuce ya ce ‘yan ƙalaƙata na wa'azi. Kai kuma ɗan waye? Shi ne tambayar da za a yi. Yanzu zai iya sayan waya ta 70,000, 60,000, amma ba zai sai ƙur'anin 3,000 ba. Saboda yana kuma shagunan babaye nawa za ka shiga shagunan su ba ƙur'anin a cikin shagon. Sai ga su huɗa shago suna kwana, amma sun kasa haɗa su sai ƙur'ani ɗaya. Kuma waɗannan ‘ya'yan su ne ake so wai su yi amfani a duniya. Wallahi ba ran da za su yi amfani. Kuma irin ku ne ake ɗora mana a Abuja, tsinta tsinta kuke damun mutane. Akwai irin su mana.
Mutum ne ya taso kawai sunansa dai kawai a Zariya aka haife shi, amma zararre ne, ko aya ɗaya ba zai iya zaruwa ya fassara ba. Ran da ya je Abuja me zai mutu? Kuna ta wayo wayo yau a sundu masara kaza, ai a ɗan dima ma kaza ta zama, ai a kaza ta zama, sai ku ji shi can yana Faransa yau. Gobe in kun zo kuna zanga-zanga sai ya wuce Amerika, ina ruwan shi da ku? Kuma ina ruwanku da Ƙur'ani? Tun da can sun ƙi mu dawo mana kan ƙur'anin mu gani shi mai ƙur'anin in bai ba. Kamar ɓatattun dabbobi ne fa, dole sai ka taro su ka dawo da su gida. To shi kuma ƙur'ani shi ne wanda ke kiwon ɗan adam, shi ne wanda ke nuna ma dawo ga mafita nan. Mu kuma muna kallon cewa a'a, bari dai ba shekara 4 zai yi ba za mu canza shi. Kai da jin wannan ka san mutum jahili ne. Idan shekara 4 sau 100 za a yi ana ƙaryata Alƙur'ani, farashi sai abin da ya gaba. Wai misalan nan duk ba kwa gani a fala ya rauna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marrataini summa la yatubuna wala hum yazakkaruna. Tun daga cashless duk aka ƙwace kuɗinku da masu wayan da alarammomin da masu fassarar da 'yan bokon duk aka ƙwace, kuma ya kwatu. Kuma da kanka ma za ka kai, kuma an ƙwace. Mutane suka zama kamar awaki a yi nan ri, kana da 3,000, wallahi kuɗi na miliyan miliyan kaza ne a banki, amma 3,000 nan da zan bata ce fa ne babu. Kai ba ka da hankali ba za ka tsaya ka tambayi kanka ba ya aka yi haka. Kuma ba na zaton a duk duniya an taɓa yin irin wannan. Wannan ta wuce tun ma kafin ita ma an yi corona. Jagaba ya zo ya ce to shi kuma fetur ɗin nan arha ta yi yawa. Ta yi yawa.
Ina shan banza.
Allah ya ƙara mana lafiya. Kuma jan ake fa.
Fusga ma.
Ka ji an fara fusga. To ku gane wani abu da Allah yake so ya gaya mana Alƙur'ani. Yana yin tarin laifi ya ƙyale ku, innama numli lahum.
Yazdadu isma.
Duk abin da ka gani ana yi a Najeriya nan tsohon wulaƙanci da aka yi wa Ƙur'ani yanzu muke ɗauka adashin. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Babu yadda za a yi a ce Allah wa ma kunna me ya ce muhliki ma.
وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون.
To kaji tsohon adashin. Kai da Allah zai yaye maka wani bala'in da rashin mutuncin da aka yi wa littafin Allah, za ka ce farashin nan bai isa ba, ya ta tafiya. Kai ka san ba a banza ba Allah yake mana irin wannan abun. Yace ba kwa gani a jaraba ko ba a jaraba ko ba na so ɗaya so biyu, har yanzu ba za ku dawo kan Ƙur'ani ba. Jama'a ayan nan cewa ta yi har yanzu ba za mu tanaji ƙuri'a shekara 4 mu canza ba, ko ta ce a fala ya tubuna ila man ilallahi ya ce. To Allah a wani gari yake? Karatun fa ya dawo a fala ya tubuna ila kitabillahi.
La yatubuna wala hum yadhakkaruna.
Kuma har yanzu ba sa tunani. Shi yasa wannan kai ni abin da nake so mu fahimta mu duka, idan shugabanni suna juya mu yadda muka ga dama, duba ɗan makwabcinka, wataƙila baya iya fito da 10,000 tashi, ɗan tsumman da yake sa bai fi kala uku ba. A gidansu idan aka tace yau aka yi awo gobe ba a yi ba jibi sai an yi, amma da kun zo kuna karatun Ƙur'ani ya ce ‘yan ƙalaƙata na yi, ba dole Allah ya haɗa ku da ‘yan ƙalaƙata a Abuja ba kuma? Ai jaza'u sayyi'atin.
Sayyi'atin.
Kana faɗa wa Ƙur'ani baƙan magana, to kai ma baƙar, wato baƙin tashin hankali zai dawo kanka. Wai sukan Ƙur'ani sayyi'a ne? Ya a'a, ko mutanen Kaduna ne? Shin sukan Ƙur'ani sayyi'a ne?
Sayyi'a ne.
To sai ce jaza'u sayyi'atin.
Sayyi'atun.
Sayyi'atun misluha kuma. Karatun fa a nan yake. Ba za a taɓa wulaƙanta Ƙur'ani ba, Allah bai wulaƙanta mu ba. Ba za mu taɓa mutunta Ƙur'ani ba kuma Allah bai mutunta mu ba. In ka gane fa ni'ima iya zancen kenan.
Insha Allah.
Ku kalli a fagen ilimin da muke magana.
Na.
Tafiya balaguro fa mutum ya tsinci wani bawan Allah, amma maimakon Allah ya nuna wa Musa wannan mai kuɗi ne a garinsu ko kaza ne, sai Allah ya ƙi.
Fawajada abdan kenan.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Duk sanda zaka ji Allah ya jinjina na ba wa na kyauta, zaka ji ilimi yake fara magana. Da Musa da Yusha'u, in ji dogo, ni ban san sunan shi ba dai. Fawajada, su biyun suka samu abdan, wani bawa, min ibadina, daga cikin bayanmu, atainahu mai rahamatan, mun bashi wata baiwa daga gare mu.
Rahmatan min indina.
Sai ka jira kamar ka ce to kuɗi aka bashi, mata aka bashi masu kyau, yaya aka ya'ya aka bashi? Sai ce a'a, wa allamnahu min laduna ilma.
Wa'allamna.
Ilimin nan shine ƙarshe.
Ishirin rayuwa ke.
Kuma aka ce ilimi fa, wallahi ba wani ilimi ba da kitabillahi.
Babu.
Duk abin da kake gani yana yau a duniya nan, da ka koma Ƙur'ani akwai shi.
Ƙwarai kuwa.
Rashin bincikenka ne kawai zai gaza shi. Wannan an riga an tsara tun daga farkon duniya har ƙarshe. Duk abin da za ku gani, za ku ga ya sani ne daga nan kawai.
Insha Allah.
Yanzu da Allah, memory ai sabon abu ne ko?
Ƙwarai kuwa.
Da ɗan shekara 50 zai dawo wanda ya rasu ya san memory.
Bai san shi ba.
Amma Suratul Isra'i tuni take gaya ma gashi nan fa an makala a wuyanka, yana recording. Wa kulla insani alzamnahu da'irahu fi da Allah kai dai ba sai dai ka haɗi loma da makogoron ba, baka san ashe akwai ajiyar da ke rikodin ba,
Alzamnahu ɗa'irahu fi unuqihi. Inna lillahi.
baka san da ajiyar da ke rikodin ba. Iri-irin wannan bai zama abin mamaki game da Alƙur'ani ba. Kai in ka makala shi akan waya, sai Allah ya ce ai tunda muka yi ka muka makala maka shi a jikinka. Ma yalfiz min qawlin illa ladayhi mai raqibun atid.
Raqibun atid.
Wani gurin yake cewa za a fitar da shi a warware shi.
Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaba yalqahu
Wa nukhrijul yawmal qiyamati mai kitaban. Yanzu memory da ake ɗorawa sauka, a ce za a rubuta saukar, ya kake ganin girman littafin?
Littattafai za a tara wani memory.
Kuma tsoka ce Allah ya aje kayansa wanda baya ma lalacewa.
Ƙwarai kuwa.
Dan kar ka ce ma an maka ragi ko ƙari. So nawa ka zagi Ƙur'ani zai rubuta, so nawa ka ƙaryata Ƙur'ani zai rubuta, so nawa ka soki Ƙur'ani zai rubuta, baka ma taɓa karanta shi ba ya rubuta.
Lalle kuwa.
Wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu, wanda za a buɗe falle falle a ce to wannan ikira a kitabaka.
Manshur. Ƙwarai kuwa.
Yanzu banda Ƙur'ani ta ina? Kuma ka san abin da yasa Allah ke ba ɗan adam wata basira dan mu gano wata aya.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu da aka yi memorin ba mun gano shi ba, ga can ashe ma mu ba a waya aka makala mana shi ba, a halittar mu aka makala shi.
Lalle kuwa.
Shine fa yawma yatazakkarul insanu, da ya ga ɗan aikin a Zariya rana kaza, haƙiƙa wannan abin na taɓa yin shi.
Masa.
To wai ma menene mali hazal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. To ta yaya za a yi wannan abin da aka liƙa mana a jikin mutane, mai sallah ya shiga masallaci ya kushe ƙur'ani, ya jayayya da ƙur'ani, ya ce yana so ya ga albarka, ya ce yana so ya ga shugabanni wanda za su yi masa adalci? Ai babu azzalimi mara adalci irin wanda ya shiga masallaci ya ce ƙur'ani bai isa addini ba. Mabiyan nan jahilai ne 90 cikin 100, gani suke wannan malamin gaskiya ya faɗa, to ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. In ma ka ƙaro akan ƙur'anin ma bai ma aikatuwa, dolan ka wata rana sai ka zubar. Ai manzon Allah baya ci ya ƙoshi, baya kwana da ₦5, kai kuma har akawun gare ka saboda munafuci. Ya ce mu raba ciki uku, ka ga mutum kamar alade wai ya ce annabi ya ce a raba, kana rabawa ukun za ka yi haka? Kana ta huci kumburarre da kai, ka raba cikin uku. Wani na ga wanda ba kafiri ba ma a rubutun nan, wallahi ba ni na gan shi ba. In ka ci ka ƙoshi ka ƙaryata. Wani irin tashin hankali ne wai duk ayoyin da Allah ya ce kulu washrabu wala tusrifu dai. Ka take cikin ka daidai sai ka yi gyatsa, sannan a fita kuma ko karatu ko kasuwa. Babu wani guri da Allah ya ce da annabi ya zauna. Ka yunwa ma azaba ce aka kama mai ɗan adam da ita, cewa yi ma in muna faɗa da Ƙur'ani to rigan nan ta yunwa sai an rataya mana.
Lalle kuwa.
Yanzu ko da dai ba a fara rataya wa Kanawa ba, zage-zage sun fara rataya ta. Da yanzu sai ka shiga gida 10 ba su da abincin da za su yi wata ɗaya in ba su fita ba. Sati guda a Zaria.
Kuma ba da shekaru ba masu yawa ba, idan gidan kuma ana awo, wallahi ba a baka aure. Da shi za a soke ka ce, a gidan su malam gajere, to bana ma hatsinsu bai kai su shekara ba.
Shikenan fa.
To yanzu ka jira wanda baya awon ka bashi yar mu gani, wallahi dai ta tsufa.
Gaskiya ya tafi.
Kuma da ba takin, yanzu kuma da takin. Mai awon ma shine mai arziki. Kaga an koma baya. Wanda da shine matsiyaci kuma da shi za a soke ka. Ashe ba Allah ya yi mu dan yaban mu haka ba, sai mu caji tunaninmu.
Lalle.
Kuma waɗannan malaman da suke koran jahilai akan Ƙur'ani, babu ran da za mu samu zama lafiya sai mun mutunta Ƙur'ani.
Gaskiya.
Shi fa Allah ya ce in ahsantum.
Ahsantum li
Wani gurin ya ce hal jaza'ul ihsani Ta.
illa al-ihsanu. Haka.
Allah, kai baka so a zage ka, baka so a ce baka iya ba, baka so a ce maka jahili, baka so a ce maka matsiyaci, amma sai ka dinga ce da Qur'ani bai iya ba, nan gurin ya ai ba hallaka ba jahilci, irin mutum ya ce ya dogara da Qur'ani. To da ya ce ya dogara da Qur'ani, ko mata maza ma sun isa su warware hukuncin? Wai wannan shine hujjar da zaka kafa mutane addini. Ku tambaye su ya za su yi da mata maza. To mata maza, ja ayatan dai mu da Allah ya ce ma faradana.
Ma farradna bil kitabi min shay.
To ka ji abin da ya ce, kai ne ba gidaje baka san yadda Allah ya da hukuncin ba. Ka zo gaban Ƙur'ani, minti 1 muka yi maka alƙawari za mu yi maka bayani akan yadda za a yi da mata maza. To amma abin da ya sa yanzu ku ne mana wani munafici ne, ku tsotse ilimin Ƙur'ani ku koma gefe ku yi mutane sharri.
Koya musu karatu.
Wallahi koya musu ake yi. Mun sha faɗa, yanzu kun ji akan abubuwa da yawa sun yi tsit. Fa in tanaza'tum fi shay'in, in ka ji mai karanto ta a matsayin hujja hadisi ne, wallahi jahili ne yanzu. Malamin ya san da ya ja kunya zai ji. Adi'ullah wa adi'ur rasula, in ya ja kunya zai ji. Falyahzar allazina yukalifuna, sai su gutsuro tsakiyar ayar.
Nan ma dai.
Nan ma kunya ce za a ji.
Kitabu wal hikima.
Alkitabu wal hikima, nan ma dai an yi shiru. Barawo ba a san iya inda za a yanke mai hannu ba, nan ma an yi shiru. To gaba gaba dai wallahi, tunda Allah ya ce zai isar da hasken, kana so ko ba ka so sai ya isa ɗin.
Dole.
Kuma yana isa ɗin.
Yana isa.
Tunda sharrin da kuke da na ƙarya ga hukuma, hukuma ta gane ku kanku ba ku da tarbiyya, ba ku da hankali, faɗa da zagi ne kawai tsakaninku. Yanzu a zan gurin saboda Allah wani zai hau mumbarin nan sai ya zo ya martani akan Malam Yusuf na Damu.
Ina.
Wani in ya sauka ya hau akan Malam Kunkumi.
Ina.
Wannan ai hauka ne wannan ai.
Bakin hauka ma.
Ai saiti na Alƙur'ani, tarbiyya kuma tana Alƙur'ani. Amma abin da ba za mu iya ɗaga maka kafa ba, duk ran da muka ji kana ce da Ƙur'ani ta tsine ko ƙalaƙata, duk tsufanka wallahi a banza nake ganin ka. Wallahi ba farin gashi ba, ko gona auduga ce bana ganin mutuncinka wallahi. Yo, to me za ka gani a gurin? Ya kai tsohon Fir'auna ne? To ya Allah ya ce da Fir'auna? Ya taɓa yabansa?
Ina.
Ka duba fa Musa yana jariri fa Fir'auna yana mulki.
Ƙwarai kuwa.
Amma da yake bai da mutunci Fir'auna, da Musa ya taso sai ce inni la'azunnuka ya Fir'aunu.
Ya Musa masabura.
Ya A'a, akwai inda ma Musa ya ce da Fir'auna yi.
Eh, haka ne.
Masburan, ai akwai inda ya ce
Ya Fir'aunu masabura, haka yake.
inni la'azunnuka ya Fir'aunu.
Masabura.
To dan Allah yana mulki fa, Musa na jariri, wannan tsoho ya zaga ko ba tsoho ba?
Tsoho ya zaga.
To me yasa za a zagi tsoho? Saboda ya zagi Qur'ani. Shine jaza'u sayyi'atin. Mu karan kanmu, ni wallahi ban taɓa rama zagi a karan kaina ba, amma wallahi in ji mutum yana ce da Qur'ani ta tsine ko Kala Kato, wallahi ko sama ta bakwai ya karatu sai na ce kai kan Allah wadanka. Saboda koyi da wancan, ai Musa dai kai ka san Fir'auna da ya girmi Musa ko? Amma duk kankantar yaro na je yana mutunta ayar Qur'ani, wallahi zan ce Allah ya maka albarka. Kuma zai mai dan littafin albarkar ne.
Insha Allah.
Yanzu kai baka da tunani yau a ce an tashi ga Allah ga annabi, Allah ya ce ya Ƙur'ani, Muhammadu ce eh Ƙur'ani na isar. To ku manyan malamai ya aka yi ce to ai ƴan ƙalaƙata ne ke faɗin Ƙur'ani kai a gaban Allah. To ai zai faɗa yanzu da yake faɗa a duniya ba a gaban Allah yake faɗa ba?
Gaban Allah yake.
To wanda bai da mutunci ya gaya wa Allah haka, kai ina za ka ga mutuncinsa? Allah fa, kai ko babanka mutum ya zo gaban ka ya zagi babanka, ya za ka ji? Kai da shi har abada ai. Shi yasa ba wani zaman lafiya da ya kai Ƙur'ani, cinaka in cinawa. Amma in na ji ka gaya Ƙur'ani magana, wallahi har abada bana ganin mutuncinka. Na san ka ko ban san ka ba, hotonka na gani ko labarinka na ji, wallahi bana ganin mutuncinka. Amma in ni nema wani abu ka zagan ko magana ba zan ba a mumbari. Amma dai Ƙur'ani, Ƙur'ani ba ku ji tsoron Allah ba, ba ku da hankali, ku rena shi, ku ce ta tsine, ku ce Kala Kato, ni kuma zo ce akramaka Allah ka fito. Yo ai na kare ta aya. Ma kana lin nabi ya ce ko? Wallazina amanu.
والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Wai kai sai ka je ka ce mai Allah ya gafarta mai, in ka ce akramaka Allah ga wanda ya ce da Qur'ani Kala Kato, wallahi ka kare ta aya. Ma kana lin nabi wai akramaka Allah mene? Addu'a ce mai albarka?
Addu'a ce mai kyau.
To shi yana da albarkar?
Na ya ganta.
Kuma an haramta ka yi wa wanda bai da albarka addu'a. Ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu dogo. Haka ne mana. Ba shi ne fi kowa kusa da ni ba yanzu a nan sama? To ko shi ya faɗi wannan kalma a Ƙur'ani, wallahi zan ce to ni da ka ja mun baki wallahi har abada. Littafin Allah mu kasa karewa, mu kasa faɗin abin da Allah ya faɗa, kai ka faɗi abin da ranka yake so ka ci mutuncin Ƙur'ani kuma ga mutuncinka. Wallahi har abada, abada ma wallahi, duk komai naka ma ba ma so, gara Allah ya mana nashi. Amma in baka zagin Ƙur'anin, baka gane ana ibada da shi ba, za mu yi mutunci da kai irin yadda ake a duniya. Amma dai in ji kana ce da Ƙur'ani haka, wallahi ko ban sani ba na baka taimako, to na fasa, ban yafi ba. Na fasa. Ai aya ce ta ce haka. La tattakizu aduwi wa aduwakum awliya'a tulquna me bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum minal haqqi yukhrijuna rasula. Kai yanzu ba a koranka a gidan haya dalilin Qur'ani.
Sau nawa aka kora?
Wa iyyakum
An tuminu billahi.
An tuminu billahi me?
Rabbikum.
Rabbikum in kuntum kharajatum. Ka tafi dai kaga wannan aya ka gani. Saboda haka wanda ya ce ayi ayi, wanda kuma ya wulaƙanta Qur'ani, mu ma wulaƙanta shi zami. Wanda bai yadda Qur'anin ya koya masa addini ba, amma ba mu je ya wulaƙanta shi ba, to nan mu'amala ta mutunci za a yi. Wannan shine koyarwar Qur'ani. Amma baka da wani kima, baka da wani tsufa, baka da wani matsayi da zaka ce da Qur'ani ta tsine, ni kuma in ga mutuncinka ba ma ka gabana ni. Kuma duk annabawan da Allah ya aiko zaka ji haka suke magana, haka suke magana. In sun ƙaryata sai annabin ya ce to kai ka duba Nuhu ma shugaban masu wa'azi da aka kai bango.
Na'am.
Abin da ya ce yake cewa in kana kaburu alaikum maqami wa tazkiri bi
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
Na'am. Kaga mataki mataki ne da wa'azin. Kana da makwauci, ana hudar duniya, ana mutunci, bai rena Qur'ani ba, bai rena ka dalilin Qur'ani ba, duk abin da ya kamata na mutunci kai mai. Amma kuma yana rena Qur'ani, to a nan gurin kuma an yi hand over. Kaga layin hekumullahu tana can kuma ita kuma. To Nuhu da rai ya ɓaci ya ce kai duk abin da za ku tattaro na makirci kar ku ɗaga min ƙafa, kar ku ɗaga ƙafa. To kaga mu da imanin bai kai na Nuhu ba, to ni dai kan ba ni ba kai kawai. Iyakacin nan zan tsaya, ba ni ba kai. Amma ku tuna akwai ranar da za ku yi rantsuwan munafici. Wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimun.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة.
Tsaya nan. Ka ji fa munafiki. Kila fa ya shekara 50, yayi 60, yayi 70.
Amma an tsaye da shi an ce a Ƙur'ani ya ce Allah ni fa awa ɗaya na rayu. Wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimu. Masu faɗa da Ƙur'ani, ‘yan daban Ƙur'ani. Ka san akwai ‘yan daba fa? Ko yanzu ka tari balarabe ka ce mai a anta mujrimu? Dama kai ɗan daba ne? To me yasa Allah ya kira su mujrimu? ‘Yan daba. ‘Yan daba ba su da tarbiyya, ba su da mutunci, ba su da hankali.
Ɗan sara suka ƙwarai
To su kuma sara su kansu akan Ƙur'ani ne, ga su nan a midiya kamar masu hankali.
ƙwarai.
To ranar da za su rantse malabi su gaira sa'a, wai ba su zama rayuwar ba ma in ban da awa ɗaya, a lahirin ma sai sun yi wa Allah ƙarya.
Lalle.
Sai ce me?
كذلك كانوا يوفكون.
Aya gaba ma tukun.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Fa haza. Kaji in an tashi kiyama malamin Ƙur'ani mai aiki da Ƙur'ani shine zai iya tuna cewa ai ya daɗe a duniya. Amma gigicewar ƙwaƙwalwarsu za su ce, a ya za a yi a ce mun yi zaman da ya wuce awa ɗaya? Sai ce kazalika kanu yufakuna. Ta haka ake karkatar da su suka bar Ƙur'ani, shi yasa a lahirar suka ruɗe. Wa qala allazina utul ilma, wanda aka hore wa ilimin Ƙur'ani wal imana tare da aiki da Ƙur'ani shine imani.
Wal imana. Na'am.
Yadda za su ce me?
Laqad labistum fi kitabillah.
Ai laqad labistum fi kitabillah, kun zauna fa tare da littafin Allah ila me?
Yawmil ba'as.
Har ranar tashi kuna tare da Ƙur'ani. Ka san wasu kuma sun ce wai nan gaba kaɗan za a nemi Ƙur'anin ma a rasa, sai ka buɗa sai ka ga farar takarda, ka ji farin maƙaryaci.
Baki ne, ai baki ne.
Ko dai ban ce baƙin ba ne, farin maƙaryaci. To wai na ji da farin maƙaryaci da baƙin maƙaryaci wanne ne ɗan aljanna? Ba kwa gane Hausan nan zage-zage. Kamar ce farin kafiri da baƙin kafiri, ina ɗan aljanna?
Farin arni da baki karatun malaya.
To saboda haka maganar cewa wai za a wayi gari Ƙur'ani sai sunansa, wallahi kai ka san me wannan karatun bai san musulunci ba. Kuma yana jingina zalunci ga Allah ga wannan al'ummar da ba san Ƙur'ani ba. In an je lahira ko shi za a ba hisabin ya kai su wuta ko aljanna zai kai su ne. Ai laqad labistum fi kitabillahi, kun yi rayuwa tare da littafin Allah ila yawmil ba'asi. Za ce to fa haza yawmul ba'asi, yau ranar ƙarshe ce kuma ta ɓaci, ranar da ba kuma a gyara.
Ƙwarai kuwa.
Walakin na kun me?
Kuntum la ta'lamun.
Sai dai matsalar ku ba ku san Allah ba ne, shi yasa yau gashi an zo inda Allah zai kama. Har kullun iya wannan kar a ja maka aya a ce yau ga ka gaban Allah ka ce Allah abin da yasa littafin ka ai bai zai wadatar ba.
La tanfa'u alladhina zalamu ma'aziratu
Ka ji fa, la tanfa'ul ladzina zalamu ma'aziratuhum.
wa lahum yasta'tabun.
Duk wani hanzari da zaka gaya wa Allah, ai Allah abin da yasa mun samu mazhabobi sun yi ƙoƙari, daga cikin malaman mazhabobi ma akwai wanda littattafan da ya rubuta kayan raƙumi ne, saboda haka ya ba musuluncin ka gudunmawa. Da Allah idan ka rubuta kayan jirgin sama addini, to ina ɗaya na tafi su, ina ɗaya na kaɗai tafi su. Dan balagar da ke cikin inna a ɗaya ba ta cikin kayan littattafan duniya gaba ɗaya. Inna a ɗaina kalkausara, iya nan gurin kaɗai. Allah ce kai ɗan adam mun baka kyauta mai yawa. Wani gurin masu ya ce to ma kana shakka ba ta da yawa, wa in ta'udu ni'matallahi, fara ƙirga abin da kake ci. Sai aka ce wani ɗan kududdufi ne su dogo za su je su sha ruwa kamar shanu. Kai Allah sarki bawan Allah. Yo ko a duniya haka mutum na shan ruwa a kududdufi ai ta ɓaci.
Ta ɓaci.
Duk da dai an yi fassara sama da 10 akan kausaran, sai saɓani.
Dole ne saba.
Wakila kaza ne kausara, wakila sai da aka yi 10 sha wani abu.
Dole a saba.
Su ba su gane ba kuma suna cewa ka bi su. Haka ba ake addinin.
Ba su gane.
Ba su gane ba suna cewa ka bi su. Wato saɓanin nan fa ka gane, wallahi in kana da hankali akwai renin hankali. Kullum misalin nan fa gajere ne. Allah ramma ina hanyar Kaduna take, ya ce mun in kai yamma za ka iya zuwa, ko kuma kai arewa ko kai gabas ko kai kudu.
To a wannan shawarar da ya bani wacce zan ɗauka? In Allah ya ɗora min wato yanka min kaza wahala ne yamma, yaushe za ni Kaduna? Sai ka ji wakila an ce kaza, wakila an ce kaza, wakila can kuma an je an gama direka inda ba ka da mafita sai a ce Allahu a'lamu. To mu da muka ce ka zo wajen Allahu ma tun farko ma ba a yi ma yawo da hankali ba.
Ya fi sauƙi.
Kuma su ne manya fa, su ne masu ilimi. Wallahi akwai reni a cikin wannan karatun, sai dai in hankalin bai zo ba malam, sai dai mu gode wa Allah kawai.
Gaskiya.
Hankalin ne nasu bai zo ba,
Bai zo gurin ba.
amma in ya zo gurin wallahi za su ji kunyar kansu. Kamar yadda kullum muke faɗa, akwai fatoyin da suke expire, su ma yanzu kunyar yin su suke yi. Yanzu a Sheikh Malam na Daba ya magana siraɗi, wai kamar gashi, gashi da kaifi, gashi da zafi, kuma ragon laye ne zai tsallaka da kai, kai ba ka da hankalin tsallakawa.
An daina. Ya duk.
Duk haukan rago da Allah ya misalta shi a Qur'ani, ni ban tsallaka ba he rago. To ba garan yanka raƙumi ba ma ya fi ko ya dogo, gara dogo in yanka dogo ya fi taka. Wannan tatsuniya kuke gaya mutane wallahi. Qur'ani shine siraɗin. Abinda Allah ya faɗa kenan ko? Wa hadha siratu rabbika, wa hadha siratu rabbika.
وأن هذا صراطي وهذا صراط ربك مستقيما.
Kaji wa hadha, gashi nan Qur'ani shine siratu rabbika, shine siraɗin mahaliccinka fasaki ma a miƙe yake,
Ƙwarai kuwa.
ba inda zaka je kaga ta hanya ta rabu balle ka ɓace.
Ba ta malala. Ƙwarai.
Me mustaqiman fassara ka shine har zuwa gidan aljanna. Da ka bar siraɗi a nan baka tsallake shi ba, ka samu matsala.
An samu matsala.
Kun ga wannan fatawa duk ta yi expire. Balle wai za mata abdu, wani matashin ma bai san an yi ta ba da.
Gaskiya bai sani.
Wallahi malam, kamar abin kirki, na riƙe sunan Aisha da mala'ika ya ce wace ce uwarka, ce wai Aisha, kuma ba ita bace ma fa sunan. Waye babanka? Adamu.
A lahira
Waye annabinka? Muhammadu. Ce to nam naumatal arus, to ci gaba da bacci, bacci irin na ango da amarya sai ranar kiyama. Daga na san sunan Aisha, kaga yanzu karatun yayi expire.
an daina.
Amma da ba wani karatu ma mai tashe na tambayar kabari irin shi.
Gaskiya. Ya yi ta.
Daga ka amsa wannan guda ukun, to shikenan za a ce kai bacci sai tashin kiyama.
Ta ci bilis kenan. Shi kenan.
Duk addinin da ba Qur'ani ba ne zaka ga wata rana da Allah yake cewa tatsuniyoyin ne, sai an wayi gari sun zama haka.
Haka.
Shine gaskiyar magana. Siraɗin Allah alƙur'ani. Idan kana jiran sai ka je lahira a hau da kai, wallahi ka samu matsala. A lahira ba a sallah, ba a azumi, ba a karatun ƙur'ani. A nan Zariya ake sallah, ai azumi, ai karatun ƙur'ani. Amma fa in dai aka ce an bar doron duniya, matsala ta samu.
Lallai kuwa.
Kuma nau'in mutanen nan kala biyu ne. Akwai wanda dama kar ka yadda ka ɓata wa kanka lokaci, Allah ya musu tambari, jahilai ne, ka dinga ɓata wa kanka lokaci kana ja da su.
Lallai.
Wa minhum su ne mai ummiyuna.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
To yanzu kai dan ƙoƙarin sai ka shiryar da shi, sai ka je ka raba dare, kai ba kai takara da daddare ba, kai ba kai nazari ba, kai ba kai wani abin da zai amfane ka ba, sai ka ce to ƙarfe 1 dare mu haɗu a midiya. Kuna haɗuwa sai kama ce maka to yanzu kai a garinmu kaf babban malamin garinmu shine limamin mu, ce waye ku ba ku san annabi. To dan Allah dan annabi yanzu wannan ka tsaya kana magana addini da shi. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba, gaba ɗaya ma ba su san alqur'ani ba, illa amani, sai dai kama kame. Yanzu kamar su Maliku da suka ba da gudunmawa, so kake ka ce waɗannan ba mutanen Allah ba ne?
Ba a bi su ba?
To babu aya a nan gurin, kamar Allah da ya baka gudunmawa ya yi ka yi maka wannan ƙasar da ka shimfiɗa, shi bai ba da gudunmawa ba ne? A'a, ai an san Allah shi ya sama shi ya ƙasa, amma dai kai dai ka san irin aikin da suka yi addini, mazhabarsa ya rubuta littafi kaza. To yanzu saboda Allah irin wannan ina zaka saurare shi a addini? Shi kuma Allah yana cewa ba kwa ganin sama, ba kwa ganin ƙasa, Ba kwa ganin ruwan da na yi, ba kwa ganin sauran ayoyi. To shi wannan ba shine matsalarsa ba, ya tadda mazhabar wana an ce ga abin da ya ce. To wai wana na fa kafin ya mazhaba banda batan basira ta malami ahlari, in banda damsir basirati, shi fa tun ba Allah bai halicce shi ba fa ana musulunci.
Ƙwarai.
Ni na rasa abin da ya zo ya tsara bayan ya tara ana musulunci. Shi sallar nan ba shi ya kirkire ta ba, shi addini nan bai kirkire shi ba, shi azumin nan kafin Annabi Muhammadu ma ana azumin, ana sallar, ana zakkar. Shi ma da ya zo cewa aka yi ga annabin kanan wanda aka yi wa sainin ɗan aljanna ne, ka bi shi kawai, haka aka ce ko me?
Ƙwarai.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
To kun ga hadisi ya inganta a ruwayar Bukhari cewa an je lahira kowa ya ruɗe ha annabawa, kuma za ku je ku nemi kamun ƙafa. Shi ma Annabi Ibrahim ya ce shi ma bai san yadda za a yi ba, ta ɓaci. Dan Allah kar ka ji haushinmu, ka tsaya kai aiki da hankali. A ce Ibrahim ya aka yi haka? Ya ce to ni ƙarya guda uku ne wa Allah, ƙarya guda uku ne wa Allah, saboda haka ya zan yi ni ban san mafita a gare ni ba. Ka kalli fatin a duniya abin da Allah ya ce da Annabi Ibrahim. Ka dubi wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka me anta samiul alim.
أنت السميع العليم.
Yace gaba me?
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا
Musulmaini laka wa min zuriyatina ummatan muslimatan wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
إنك أنت
Duka wannan addu'o'in da yayi, wa laqad istafainahu wa innahu kaji wannan rashin mutunci,
في الدنيا في الآخرة لمن الصالحين. حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
lamina salihina. Amma wai a duniya annabi na ruɗe, wai kuma a tambaye me matsala kai ce ƙarya uku yayi wa Allah.
Duk zaɓen da Allah ya masa ne.
Wa laqad istafainahu fid dunya, tun a duniya Allah ya ce mun zaɓe shi, wanda Allah ya zaɓa ko baya zaɓen maƙaryaci.
Allah ba ya zaɓen lamina salihin.
Wa innahu fil akhirati, kai ya ce ma dan ma a ce wancan mai rubutun duk tsufansa dan Allah ya ƙaryata sai ce kai wazu kurfil kitabi Ibrahim.
وذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
Innahu ne dan Allah wancan marubucin ya san addini. Yanzu an ce yayi ƙarya uku, Allah ya ce wa zukur fil kitabi Ibrahima, ambata musu labarin Ibrahim fil kitabi cikin Qur'anin nan, innahu kana mai shaida nan wa ya ba da ita siddiqan.
Allah ne.
Wancan littafi ya ce a'a ƙarya uku yayi.
Shi kuma Allah ce mai yawan gaskiya ne.
Yanzu wanda bai ga girman Allah ba, Allah ya faɗa ya ƙaryata, to ina abin girma a wurin? Akwai girman ma?
Ba ya da girma shi.
Yanzu dan Allah mai ƙarya uku ya rasa yadda zai a lahira, kai ƙarshen ta kayi 30.
Ai bai san iyakar abin da ya yi.
Kai bari mu gaya muku, mai rubutun ma fa kana dawowa Ƙur'ani zaka ga ba shi da basira.
Ƙwarai kuwa.
Ba kai da kake bi ba yau, shi kansa kuma ka ji tsoron Allah. Innahu kana siddiqan nabiyyan, can an ce kuma yayi ƙarya uku. Su kuma irin wannan nau'in da suke kawo irin wannan munaficin su ma suna can a bakara a fata ma'una ne an yuminu lakum.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Ka san jahili ba zai ma iya shirya ƙaryar ba, ba zai ma iya shirya ƙaryar ba, kuma suna nan cikin tireloli ba iyaka irin wannan jahila.
Ƙwarai kuwa.
Tunda na ba ku labarin wani fa matashi matashi wanda gashi ya yi aure, ya zo ya saman a gida da sassafe ya sallama na fito, ya ce min shi a duniya wallahi duk baƙin larabci ƙwaya ɗaya in ya gani ba zai iya cewa wannan sunan shi kaza ba. Ya ce kuma amma yanzu dan Allah lokaci zan bashi ya zo ya riƙa koyan ko baƙaƙen a hankali, wani littafi zai siya? Na ce ni zan so maka ma.
Ƙwarai kuwa.
Na so masa da exercise da biro, ya zo washe gari na ce to ga su waɗannan za mu riƙa yi mu rubuta ɗaya bayan ɗaya haka iya baƙaƙen.
Wallahi an kai wata 6 ko sama har yanzu bai ƙara dawowa ba.
Ai ba zai dawo ba. Ya sauka.
Suna nan maƙoci ne. Matashi mai iyali ya ce ba zai iya ganin baƙin larabci ɗaya ya ce wannan ga sunan shi ba. Eh? A ba sani ba dai ko can aka haifai daga nan ya tashi daga Zaria. Wannan matasan ku gane duk abin da gwamnati take so ta ɗau mataki na tsaro ana tuya ana mantawa da albasa. Wannan da ake rena yanzu wanda kuɗi ne kawai gabansu kuma kuɗin sun ƙi samuwa. Ku gane yanzu ko karatun littattafan ma da suka ce sun yarda da su ba sa yi. Kawai shi kenan kana son wane kana son wane. Sai falala. In aljannan ma ba mu ga Shehu wane ba ba ma ciki. To in aka samu akasi shi ma shehun ba zai ga aljannan ba ai. In dai wancan shehun na yayi aiki irin wanda Allah ya ce zai tafi aljanna, amma kai da baka yi irin aikin ba wallahi ba za ka ba. To dan Allah jama'a, da Shehu da alqur'ani wanne yafi?
Qur'ani ya fi.
Dan Allah dan annabi. Ni abin da nake gani ni wallahi mahaifina ma yafi shi. Tunda ya sa ni makarantar allo
Ƙwarai kuwa, ya tarbiyyantar da
kuma har abin ya kawo ni na gane ƙarshen gaskiya.
Lalle kuwa.
To irin wannan matasan yaushe kake jin za su san musulunci?
Ba rana ba.
To kuma gwamnati tana da 'yan sandan da za ta shawo kansu, ga talauci ga jahilci. Dole a samu matsala, kuma ba ta da magani matsalar. Kuma ko ba ka da adalci, kai ka san almajiran ƙur'ani mabiya ƙur'ani yanzu a Najeriya, ko ba ka da adalci, in sha Allahu in ka kama ɓarawo 10 za ka ga ƙila in ma da mai bin ƙur'ani a ciki bai wuce ɗaya ba,
Sai dai
ko ma a tashi babu.
ba za mu samu ba, sai dai ƙarya yake.
In ka ga ‘yan giya suna shan giya, in ka ga mutum 10 da izinin Allah in ma ta ɓaci ka ga ɗaya ne mai ƙur'ani. In ka je gidan rawa ko gidan dambe, in akwai mutum 1000, da wuya ka samu mai ƙur'ani 3 a ciki. In kuma hagan su to da ne tsofaffi ne sun ba ƙur'anin, tsofaffin munafukai ne.
Ƙwarai kuwa, tsofaffi ne. Ƙwarai kuwa.
Ba yadda za a yi mai bin littafin Allah ka ga ya zama ɓarawo, ya zama ɗan giya, ya zama ba shi da gurin zuwa sai gidan kallo, ya zama ba shi da gurin zuwa sai gidan me, sai gidan rawa, sai gidan dambe, ya zama yana ƙwacen waya. Babu mai bin littafi wanda ya yarda da Allah yana bin littafin Allah wanda za ka same shi da wannan aikin.
Insha Allah.
To me gwamnatin take so?
Haka take so ta zauna lafiya.
Sai mu aje Ƙur'anin mu koma mu ce ai an ce ga wata ruwaya can mai inganci wani ɗan ta'adda ya kashe mutum 100 kuma ya shiga aljanna. Ce to kuma ni da ko 10 ma in na kashe me kuma?
Da wanda
In ana wuce aljannan ma ni he na wuce ta.
ya kai 100 ma tafi.
Kai magana ce rawahul Bukhari. Ka san Bukhari baya ƙarya fa.
Daki.
Ya kashe mutum 100 ya tafi aljanna. Ban kashe kowa ba saboda na ga aya na aikata, kai kuma ka ɗaukan ka sani wuta. Ga daƙiƙanci ga munafici.
Ƙwarai kuwa.
Ka san bi ta haɗu fa ya fi sharri.
Ya fi sharri.
To Allah ya ba mu kariya da irin wannan sharrin nasu.
Amma
Malamai da yawa ni ma nan zan tsaya.
To.
Muna fata wannan malama ta fi wasu mazan da yawa fa.
A ƙwarai kuwa.
Da yanzu a nan kila akwai wanda ba su hauka ba irina. To kaga akwai matsala. Akwai matsala. Saboda haka gaskiya wannan baiwa Allah da Allah ya wannan baiwa zancen guda ɗaya ne, wa'azi aka kira mu, mu za a yi wa, kuma mu aka yi wa.
Mu aka zo Ƙwarai kuwa.
Kai ka san gidanka, ni na san gidana, in ta fara ka sani, in ta fara na sani, in ba ta fara ba ka sani na sani.
Ƙwarai kuwa.
Kai ne alƙali a kanka. Yanzu kamar mutum ne, in jahili ne wallahi ya sani,
Ya sani.
in ma yana da kuɗi ya sani, in ba yi da su ya sani.
Ƙwarai kuwa. Ya sani.
To karatun haka ake, matanka ko matarka in tana da ilimin ka sani, in ba ta da shi ka sani. Wannan hukuncin kai ne, amma fa ba mu makara ba, domin tun da muna numfashi gobe da safe wallahi ka ce ta ɗauko ka fara rabin aya. In kuma irin wannan bakon nawa ne bata san bakin ko ɗaya ba, to a fara bakin.
A fara baƙin.
In ba so ake ai bakar rayuwa ba kuma bakar cikawa.
Lalle kuwa.
To Allah kai mana ɗauki inda ba mu gane ba a wannan littafin mu gane. Ɗauki na biyu, Allah ka ba mu ƙarfin halin duk.
Duk yadda munafukai suke sukan Ƙur'ani da barazana, Allah ka ba mu ƙarfin halin tsayawa kan Ƙur'ani. Allah ba ma buƙatar tsayawar wani, tsayawar ka kaɗai muke buƙata. Inda ba mu gane ba kuma Allah ka taimake mu mu gane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Iya. To, na take ne. Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi.